To madalla, da fatan za a gafarce mu bisa wannan jinkiri da muka samu, amma yanzu shirin zai ɗora kamar yadda muka alkawarta. Kwamar, barkamu da dawa.
Bakare.
Na tari numfashin ka ɗazu kana tsaka da bayanin cewa amma fara samun nasarori har an kammala ma asibitin Hasiya Bayero wanda da aka saida, yanzu an ceto wannan asibiti.
Gaskiya ne.
To baya ga shi sai wani aiki kuma?
Gaskiya ne, bayan
Na ga akwai batun auren zawarawa ma da sauransu.
Gaskiya ne. Alhamdulillah, a ƙarƙashin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da deputy ɗinsa Comrade Aminu Abdulsalam, bayan nasarar da aka samu ta kammala ko buɗe asibitin Hasiya Bayero da aka yi, wato asibitin yara. Sannan an samu nasarar kayan gwamnatin baya, ma'aikatan jihar Kano da 'yan fenshin, idan wata ya ƙare mutum ma bai san ma nawa ma za a tura mai a wata ba albashin shi, domin suna yanke wa mutane kuɗaɗen albashi. Alhamdulillahi, zuwan wannan gwamnati an samu nasarar dakatar da wannan abu. Duk wani ma'aikaci ana biyan shi kuɗin shi complete. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Akwai nasarorin da Abba Kabir ya samar wacce a yanzu haka ina an zauna da shugabannin local government, wato akwai wata ya ake cewa CRC ne ko something like that dai. Ya zauna da su, ya yi meeting da su akan su kawo mai nan da sati 2 su kawo rahoton duk wata makaranta da take a ƙarƙashin gwamnati a jihar Kano, tun daga firamare, secondary, domin su kawo me suke buƙata, me suke so. Dan a yanzu haka ma an fara gyara su. Akwai informatics school wacce a yanzu haka nan gyaran ta ma ya nisa, wacce za a fara gyara ta. So wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Sannan kamar yadda ka faɗa, auren zaura, wannan ya zauna da shi wato shugaban Hizba na jihar Kano, Sheikh Aminu Daurawa, akan ya ce yana buƙatar a kawo mishi rahoton gaggawa domin ana so a fara aiwatar da wannan al'amari na aurar da zaurawa. Kaga wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Nasara ta biyu, a yanzu haka ina akwai scholarship, wato wanda za a fara tura first batch, wanda shi Abban zai fara tura ƙasashen waje karatu. Shiri ma ya kammala, an gama komai, an gama tantance su, kawai magana ce ta su fara tafiya yanzu. So wannan ba ƙaramin nasara ba ce. So da ma da nasarori da dama, a dakaci nasarori suna da insha Allah, kamar magana da kai da kwana 100 za a ga abin da zai.
To mu je ga ƙalubale din. An yi ta caccakar wannan gwamnati cewa ya kamata a ce in ma rusau din za a yi, a tsaya a tantance, a bi diddigi, a tabbatar da cewa eh, wannan waje da za mu rusa da gaske ya cancanci a rusa, ba watakila a zo ana nadama ba. Akwai wani shatale-tale na kusa da gidan gwamnati mai ɗauke da kakaki wanda yana da ban sha'awa da ya ma fito da Kano, amma aka zo aka fatattaki wannan shatale-tale aka rusa, da wurare da yawa, har ma wannan hotel ɗin nan na Na Daula, yawa, da ire-iren su.
Daula.
Bai kamata a ce an bari sai ko bayan shekara ɗaya a fara wannan rusau ba?
Malam Umar Gombe, Malam Umar, tabbas Abba Kabir Yusuf ya yi rusau shi daga farkon zuwan shi. Kuma wannan rusau da aka yi dama alkawari ne wanda shi ya yi mana a ranar a lokacin kamfen 44 na gwamnati.
Ba Lalata dukiya, dukiyoyin mutane.
Ba lalata dukiya ba ne. Ai ba dukiya al'umma ba ce. Ai dukiya ce ta wasu wanda suka mallaka wa kansu aka rushe. Lokacin da muna kamfen shekara tun kusan shekara 7 baya, tun kamfen din ma baya da aka yi 2019, Abba ya alkawarin cewa idan ya ci zaɓe, duk wata kadara wadda aka siyar ba bisa ka'ida ba zai rushe. Ko da mutum ya yi gini 1000 zai rusa.
Dama ya faɗa.
Ya yi kamfen da haka, kuma da haka al'ummar jihar Kano suka zaɓe shi. Dama ba duka mutanen Kano suka zaɓe ba. NNPP, mutanen suke NNPP Kwankwasiya su suka zaɓi Kwankwasiya saboda sun yarda da tsarin, sun yarda da duk kamfen ɗin da muka yi. Abba ya alƙawarin idan ya ci zaɓe zai rushe dukiyar da aka mallaka wasu mutane, wadda dukiyar nan ta yanzu kamar magana da kai ta Daula Hotel. Daula Hotel ɗin nan ɗalibai ne Kwankwaso ya gina gurin nan, aka gyara wannan, aka ɗauko ɗalibai wani ɓangare na cikin KUST, Kano University, wannan technology ta Wudil, aka ɗebo ɗaliban nan aka aje su ta wani ɓangare. Wasu ɓangaren kuma ana koyarwa da matasan jihar Kano yadda za su rinka zuwa irin ayyukan hotel, saboda sau tari za ka je irin Abuja, Lagos taro, ba za ka taɓa ganin mutumin arewa ko ɗan Kano na irin kawo abinci, irin wannan ayyukan su security, su waye su waye, duk baya gaba mutanen, musamman mutanen jihar Kano. Aka zo ana koya wa mutane yadda za su rinka koyon wannan aikin, wato aikin hotel, aikin wurare dai haka dai. Suka zo suka rana ɗaya gwamnan Kano ya zo ya sa gireda ya rushe wannan, ya ce guri akan mallaka wani, suka zo suka gina wasu abu da Tsohon gwamna kenan.
Tsohon gwamna kenan.
So wannan abu dan an rusa gurin nan abu ne wanda yake in an rusa shi abu ba kansa zai mallakawa ba. Guri ne wanda za a rusa a yi abin da fi dace a wajen, kamar gurin Hajj Camp, wato gurin alhazai na jihar Kano, an rusa. Guri ne wanda yake mallakin al'ummar jihar Kano shekara kusan kai tun ina da Kano kafar airport a jihar Kano.
A arewa.
A arewa. Amma aka zo aka rushe gun nan, aka mallaka wasu mutane kalilan, suka zo suka yi plazoji, suka gina gurin sana'a a wajen wanda bai kamata ba. Guri ne na alhazai, guri ne na gurin da ake koya wa alhazai da su yi dawafi in sun je Saudiya, ga toilet toilet, ga dan gurin kwana sauransu.
Kafin ma jirgi ya tashi akan sauke su.
Akan yawa kan jirgi ya tashi za ku zauna ku dan yi zogon ku, ana ku da ku yi dawafi da za ku yi ayyukan hajji in kun je a gurin ake ku. Amma aka zo aka rusa, aka mallaka wasu mutane suka yi plaza a wajen ta kasuwa, wadda hakan ne sa Abba ya rusa domin a mai da gurin nan yadda yake. Magana kai tasha tale-tale, tabbas an rushe. Ya za ka zo gaban gidan gwamnati ka zo kai wani abun da zai tara gwamnati yanzu da ake fama da rashin tsaro a ƙasa, a zuwa kawo to kuma Ka gani a Kano mata.
Amma Kano ba ta fuskantar matsalolin tsaro. Kano tana fuskantar matsalolin
To ai su ma da Maiduguri da Zamfara ai da ba sa fuskanta ai. Daga baya abin yanzu ba ma fata abin yanzu jihar Kano, amma dole mutum ganin an cewa in gemun dan uwanka ya kama da wuta ka shafa wa naka ruwa. So wannan ne yasa wannan shatale-tale mai gaskiya bai dace a yi sa a gaban gidan gwamnatin jihar Kano ba, domin yana haifar da accident a wajen. In ka taho ta bangon nan ba ka ganin mutumin da ya fito daga nan, kaga bai kamata ba. Kuma yanzu wannan da aka rusa din ma yana na an ɗauko sa, tunda ka ce tarihin ake so a yi, domin yadda a yi tarihin, amma za ka yi tarihi cikin gari? Aikin tarihi kawo sa bayan gari, wanda ƙofar gari na shigowa gari.
Baƙi suna
Wato in bako in ya wuce ga wannan tarihin. Alhamdulillah, Injiniya Abubakar Musa ya rusa, za a yi wanda ya fi dacewa a wajen. Ana nan ma aiki ba dare ba rana ana yi. Nan da yan kwanaki za a buɗe wannan shatale-tale insha Allah. Kuma shi ma wannan ɗin wanda aka rusa ɗin an ɗauko sa an dawo da shi ƙofar garin shiga da tarihin za a yi shi.
To amma an yi mamakin yadda aka ga farin jinin ita wannan jam'iyya. An yi zaton za ta mamaye jihohi da dama a Najeriya, amma sai aka takaita a Kano kawai. Abin ya ba da mamaki, hatta nan birnin tarayya ma kusan bata taka wani rawa sosai ba. Me ka ai a tunaninka ya kawo wannan kuskure?
Gaskiya NNPP Kwankwasiya ba abin da mu cewa Allah sai dai godiya.
A haka?
A hakan nan gaskiya mu mun samu nasarori da dama.
To.
Idan ka duba tabbas ko Abuja kake magana, mun samu nasara. Duk state ɗin Najeriya 36 nan ko ina mun samu nasara. Nasara da muka samu ko ita ce mun kafa jam'iyyar nan a ƙasa da wata 6 ko 7 aka yi zaɓe. Jam'iyyar nan ko shekara ba ta yi ba, amma a duk Najeriya babu wani wanda ya ce yau jam'iyyar nan local government ɗin Najeriya gaba ɗaya da ward ward ba inda ba mu da tsari na shugabanci. Tun da kan ward zuwa local government zuwa state, muna da tsarin shugabanci a kowace jiha. So wannan ba ƙaramin nasara ba ce.
To amma ɗan takarar ku shi ya zo na huɗu a zaɓen. Duk da shi ya lashe jihar Kano da ƙuri'a gagar ba ma dai wani shugaba ɗan takarar shugaban ƙasa da ya ci jiharsa kamar yadda Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ci. To amma sai nasarar ta tsaya ana. Hatta Jigawa ma an yi tunanin za ku ƙwace Jigawa, an yi tunanin za a ƙwace Kano, har Bauchi, har Gombe, duka an yi tunanin haka.
Gaskiya dan takararmu Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya samu nasara a har Gombe, Jigawa, Katsina da kake magana. Domin Duk cewa ba a kafa gwamnati ba, amma mu a ganin mu mun samu nasara.
duk da cewa bai kafa gwamnati.
Nasara ko ita ce yanzu kamar a Jigawa da kai magana, mun samu dan majalisa guda ɗaya yanzu haka a Jigawa. Ka dubi kamar Taraba, mun samu dan majalisu mazanci. Sannan kuma dama ba zai yiwu a ce kafa jam'iyya yau yau
kuma ka yi
yau yau ka yi tsammanin cewa za ka ci ko ina ba. Tun da yanzu muka fara, insha Allahu nasarar da muka samu a yanzu, to insha Allahu gaba za mu ƙara samun wata nasarar. Dama ita jihar Kano
da bakwai kake magana.
Insha Allah 2027 in Allah yadda mutane za su sha mamakin yadda NNPP za ta kasance. Domin ina kira da wanda ma ba shi NNPP ya ƙoƙari ya shiga. Domin jam'iyyar nan insha Allah ba ƙaramin nasarori za samu nan gaba.
Da ana raɗe raɗin cewa Madugu shi Dr. Rabiu Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC da sauransu, amma sai muka ji shiru. Dama wannan jita-jita ne koko?
Gaskiya bai ce ne koma jam'iyyar APC ba.
Wannan abu ya fito ne lokacin da mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya gayyaci Kwankwaso ƙasar Paris suka zauna, kuma ko da ya dawo bai ce mutane zai koma APC ba, ya ce sun tattauna da Tinubu akan wasu abubuwa. Abin da ya faɗa kenan.
To amma ana tunanin da za a bashi minista, kuma sai aka ji shiru.
So bai ce ya koma APC ba.
An naɗa ministoci har biyu daga Kano, amma ba a ga sunan.
Eh, tabbas maganar minista, mai gida an yi mai maganar minista, shi da kan shi ce gaskiya baya ra'ayin minista, domin gaskiya mai gida Sanata Rabiu Musa Kwankwaso gaskiya ba wai mutumin da ya yi minista shekara da shekaru baya, so ba wai minista ba zai ɗebe shi ko wani abu, zai duba cancanta. Sannan kuma ya zo ya zauna da shugabannin jam'iyya na fati, mun ga wannan abu bai kamata ba, shi yasa ya karɓa wannan minista, ba wani abu ne. Amma tabbas an gayyace shi zai karɓi minista, ya ce gaskiya ba wai ya raina ko kuma ya raina gwamnati ko wani abu ba, a matsayinsa na ɗan ƙasa na gari ya ce zai kawo wani a bayar. Sakamakon haka suka ce shi suke so, shi kuma ya ce gaskiya baya buƙatar ya zama minista a wannan gwamnati, amma duk shawarwari in dai an nema zai bayar.
To, an ce kana takarar kansila a jihar Kano, yaushe ne za a yi zaɓen? Kun fara yaƙin neman zaɓe ne ko?
Eh, gaskiya ni dan takarar kamsila ne a mazaɓar Kutama. Kutama kuma ƙarƙashin Gwarzo Local Government ne. Kutama gari ne fitaccen gari, domin muna da manyan mutane a garin nan. Na fita takarar kamsila a mazaɓar Kutama, kuma insha Allah za mu yi nasara. Wannan zaɓe a yanzu haka dai ba yanzu a yi zaɓen nan ba, domin shi mai girma gwamna ma bai riga ya sauke sababbi tsofaffi wanda suke akai ba, balantana ma a yi maganan zaɓe.
waɗanda suke
Amma insha Allah gab ake da dai a yi.
To amma yanzu kuna da yawa da kuke neman kujerar koko dai kai ka samu zama ɗan takara na NNPP ɗin, koko ba a yi zaɓen?
Ka san Ita Kwankwasiya, Kwankwasiya gaskiya ba wai kuɗi ba ce. Kwankwasiya mafi yawanci ana duba wani irin hidima kai wa jam'iyyar. Saboda haka in wannan ya fito, wannan ya fito, wannan ya fito, shi sa ma shi wato kamar shugabanni suka hana wani ɗan takara ya zo ya fasta ko ya wani hayaniya ko wani abu, domin za a duba su waye jagorori a wannan mazaɓa, waye ya taimaki tafiya, waye ya tafiya wahala a baya takara. Saboda haka mun fito kamar mu huɗu ko biyar, kuma insha Allah wanda aka ga ya fi dacewa a cikin mu, wanda ya fi taimakawa tafiyan, wanda in an bashi zai taimaki tafiyan a gaba, shi za a ba ya zama
To a misali idan baka samu wannan takara ba, me matakin ka na gaba?
Ai mu tafiyar Kwankwasiya kamar ma cewa yanzu muka fara. Ko na samu takarar kamsila ko ban samu takarar kamsila ba, insha Allah Kwankwasiya yanzu muka fara. Kuma muna kira ga wato 'yan Kwankwasiya ma na jihohi na ƙasa gaba ɗaya su ƙara ɗaura ɗamara, domin insha Allah akwai alkhairi a gaba.
Me yasa kake neman kansila ɗin? Saboda wasu na ganin mukami ne da ya yi kaɗan ƙwarai a matsayin ka na shugaban matasa na jiha gaba ɗaya.
Alhaji Umar, tabbas gaskiya an ce idan za ka yi, kaga mu a nan Abuja mu ne kusan a ce manyan 'yan siyasa a nan Abuja na NNPP Kwankwasiya, ɓangaren Kwankwasiya. Amma na koma gida mazaɓata ne matakan kamsila, wanda akwai shago jagoran da in na kai musu takardar neman izini na cewa zan tsaya takarar kamsila, sun ce mun ai kamata ya ma a ce in nemi ciyaman ko wani matsayi haka. Yin ce a'a, shi kamsila ba a raina matsayi ko ya yake. In dai aka ce kai ne wani a jam'iyya, dama dai da ake so ai ba abin da zaka samu zaka duba ba, a ya za a yi ka taimaki tafiya. Idan ina kamsilan nan zan fi samun dama da ikon zan taimaki jam'iyyar nan.
Haka.
To kai wannan ne yasa nake so in zama kamsila, domin in ga na taimaki tafiyar tun daga kan mazaɓata, local government, jiha da ƙasa gaba ɗaya.
To me burin ku a ko da yake na ga lokaci yana hararan mu, amma dai kana magana cewa 2027 nan ma ƙoƙari kuke so ku ƙara waɗansu jihohi, ko kuna da yaƙinin cewa shi Dr. Rabiu Kwankwaso zai ma iya lashe zaɓen?
Gaskiya a yanayin da ake ciki a yanzu a Najeriya, baka buƙatar ma kai kamfen, domin duk mutumin da yake a wannan ƙasa Najeriya yana gani kuma yana jin halin da ƙasa take a ciki. So duk ɗan ƙasar nan na gari Najeriya zai so a yi canji, canji da alkhairi, domin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya cancanci mulki ƙasar nan.
Saboda me?
Saboda mutum ne jajirtacce. Kwankwaso duk mutumin da ya san shi, hatta waɗanda ma ba sa tare da shi suna faɗa mutum ne wanda in ya ci zai yi zai yi. So insha Allah ƙarƙashin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, idan har Allah Subhanahu ta'ala ya bashi wannan kujera, ina kyautata zaton duk wani abubuwan da yake kawo su ne bai wuce rashin wadataccen ilimi da ake samu a ƙasar nan ba.
Sanata Rabi'u, kowa ya san sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kowa ya san kamar bango ne ko garkuwa na ilimi a Najeriya.
A Kano?
Mutum ne ɗan kishi a Najeriya, ba iya Kano kawai ba. Kwanan nan mataimakin shugaban ƙasa ya je Kano, ya ga ɗalibai da suka tarbe shi. Wayannan yara da suka tarbe shi ɗalibai ne wanda lokacin da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yake gwamnan jihar Kano, ya je Maiduguri, Kasim da kanshi mataimakin shugaban ƙasa shi ya bashi wayannan ɗalibai kusan su 500. Ya zo Kano, wanda yara ne yan gudun hijira, ya zo Kano aka sa su a makaranta. Yanzu haka ma duk sun yi sauka alƙur'ani suna nan, kuma ga bokon suna yi. Su ne aka laya lokacin da mai girma mataimakin shugaban ƙasa ya je Kano, wayannan ɗaliban su ne. Ka ko ba iya Kano yawa ba. Sannan a ƙarƙashin shi an kafa kwamitin da duk state 36 na Najeriya an ɗauki mutum uku uku a duk state Najeriya, an tura su ƙasashen waje sun yi karatu. So wannan ba ƙaramin bango ba na ilimi a Najeriya, ba iya Kano ba.
To me za ka ce akan wannan gwamnati ta jam'iyyar APC, wanda ana ganin cewa wannan matsaloli na tattalin arziki kamar yanayi ne ya kawo su, ba rashin iya mulki ba ne? Don mutane da yawa sun yadda kamar Tinubu zaɓi ne na Allah wanda ya kawo shi, ko zaɓin al'ummar Najeriya. Kai ka yaba da kamun ludayi?
To wannan dai kan su 'yan ƙasa ma dai su ba kansu amsa. Idan rashin iyawa ne su dai sun gani, in koma dai wani yanayi ne ma dai su ma dai sun gani. Mu dai abin da muka sani kawai shine 'yan ƙasan nan in za su yi zaɓe nan gaba su tsaya su duba cancanta, waye zai iya, waye cancanta a zaɓa, domin ƙasan nan muna buƙatar mutanen da suke jajirtattu waɗanda za su iya.
Eh to amma watakila za ka iya dan ka aika bi gwamnatin jihar Kano bisa ayyukan da ta fara. Akwai abubuwa da yawa da wannan gwamnati ta APC ta yi wanda babu ko guda ɗaya da za a ce masha Allah wannan yayi.
To Eh tabbas gaskiya dole a yaba musu, domin mun ga suna ministocin da suka fita, dole a yaba.
ko kai ba gani ba?
An kawo dama an ce za a kawo baƙi waɗanda suke za su taimaki al'umma, waɗanda suke 'yan kishin ƙasa, su za a sa a ministoci, kuma mun gansu, kuma 'yan ƙasa sun san su suka kawo ministoci so.
Sun cancanta a mahangarka kenan, 'yan kishin ƙasa aka kawo koko?
To ai ni dan Kano ne, ai dan Kano ko dan yau ba ne.
An ba ku har ministoci biyu daga jihar Kano, da T Gwarzo da kuma ita wannan Mariya Bunkure.
Gaskiya ne, muna musu fatan alkhairi. Ita Mariya Bunkure ai tsohuwar kwamishinan ilimi ce a jihar Kano, so mu 'yan Kano mun san wani irin gudunmuwa ta ba ilimi a jihar Kano, ko ta cancanci a bata minista ko ba ta cancanta ba.
A to ai sai muke mu ji ra'ayinka ne, ta cancanta ta yi zama minista?
Ai ni yanzu na ce wani abu ne dan jam'iyyar NPP ne.
Sai a ce adawa ce.
Yawa, sai a ce adawa ce. Mu dai mutane dai waɗanda aka kawo su sun san wa suka kawo, so muna yi musu fatan alkhairi.
An ce ku 'yan Kano kuka taka rawa wajen janye sunan Maryam Shettima, Maryam Shetty, daga wannan jadawali, aka maye gurbinta da ita wannan Mariya din. Me yasa a Kano ba kwa buƙatar matashiya irin wannan ta jagoranci ko ta wakilci?
Mu 'yan Kano ko wasu 'yan Kano?
Eh, wasu daga cikin 'yan Kano.
To ba mu san me yasa
ba kwa cikin wanda kuka yi nuna adawa ga naɗi?
Ai mu duk wanda Allah ya ba abu, tun da mulkin nan Allah ne ke bayarwa, mu duk wanda aka ba ba za mu so a ce a cire ba, domin ko mu muna goyon bayan matasa, don ita Kwankwasiya ba sunanta kenan matasa. In ka duba kaso kusan 70 na kwamishinoni da SASA na Injiniya Abba Kabir Yusuf kusan duk matasa ne. So mu gwamnatin matasa ce, gaskiya ne. Cikin 100 nau'in da aka ba mukamai a jihar Kano matasa ne. So mu ai duk abin da aka ce matasa, to ai mu muna goyon bayan daga an ba matasa abu, saboda haka mu ba za mu goyi bayan a cire matashi a wani matsayi da aka ba shi ba.
To sai mu kalli sabon matsayin da shi Ganduje ya samu a gurguje. Kuna ta ƙoƙarin sai kun kai ƙeyar mutumin nan ƙasa, amma kuma wasu na ganin Allah yana daɗa ingiza shi. Yanzu ga shi shine shugaban jam'iyya na APC gaba ɗaya. Kamar wannan rigima ɗin kamar an sallama yanzu.
To ai ba ai an ce an ba shi riƙon ƙwaryar shugabancin jam'iyyar APC.
To, amma
Ai ka ji riƙon ƙwarya aka ba shi, su kaga kenan za a yi zaɓe a gaba kenan. Sannan kuma kaga irin gudunmuwar da ya ba APC a jihar Kano, to kaga ai muna fata ya ba da wannan irin gudunmuwa a ƙasa gaba ɗaya.
Saboda ya yi ƙoƙari.
A yayi ƙoƙari sosai, tunda kaga mazaɓarsa ma daga local government ɗinsa duk kaga APC ce ta ci zaɓe. So kaga muna fatan a ƙasa ma ya ba da wannan gudunmuwar da ya ba a jihar Kano.
Kamar ya?
To kaga an yi ɗansa ne cikin sai ɗaya takara a Tofa, Dawakin Tofa da Rimin Gado. Kaga yanzu shine a majalisa a zaune a na.
To yanzu wannan mukami da za a ce ya samu, na ga ko da yake kwanakin baya NNPP ta fito ta yi gargaɗi cewa Ganduje daina ambaton Kwankwaso a duk sha'aninsa saboda ba sa'ansa ba ne ba a siyasa. Kamar me da wato illa dan ya ambaci Kwankwaso ko yana nuna irin ko ya gayyace shi ma ya dawo jam'iyyar APC?
Wato sautari da yawa in yana fiye shi zaka ji na yawan kaman kwatanta kansa da Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma kaga a siyasa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso gaskiya ba sa'an shi ba ne, mai gidan shi ne a siyasa. So idan ya yi firarsa ba mu hana shi ba, amma gaskiya ya daina taɓa mai gida, domin mai gida ba sa'an shi ba ne. Kada ya ga an ba shugabancin riƙon ƙwarya na jam'iyyar APC ya rinka tunanin wai ko wannan dama ta sa ya rinka taɓa darajar mai gida. Gaskiya ba za mu yarda da wannan abun ba, saboda ba sa'an shi ba ne.
Ya yi gwamna shi ma wannan ya yi gwamna.
Amma Wa ya fara yin gwamna kamun shi?
shekara 8.
Ya fara yin gwamna kamun shi yi gwamna. Sannan sanata ya yi sanata, bai yi sanata ba. Ya yi dan majalisa, bai yi dan majalisa ba. Abubuwa ya yi minista, ministan kuma babban minista, ya minista har na tsaro na Najeriya bai so. Saboda haka mai gida sanata ba sa'an shi ba ne gaskiya. In zai fi shi ba hana shi ba. Wannan kuma shugaban jagoranci aka ba shi na riƙon ƙwarya, muna masa fatan alkhairi.
To masha Allah, Comrade Kutama, lokaci ya yi mana halinsa, mun koro hirar da ya kamata a ce mun dire har zuwa na so mu ɗauki auren zawara wannan mu ga irin tasiri da alfanu, amma saboda lokaci ya mana halinsa muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan Allah ya maida ka gida lafiya. Masu kallon mu da duka-duka a nan za mu jalin zamun shirin mu kuma dasa aya, saboda shirin wato lokacin da aka ɗibarwa shirin ya kawo jiki. A madadin shi bakon namu, na san da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu, kuma kun ji daɗin irin bayanan da shi shugaban matasa na NNPP na jam'iyyar NNPP a nan birnin tarayya Abuja ya yi game da jam'iyyarsa da kuma irin nasarorin da ita NNPP ta samu a jihar Kano. A madadin shi bakon wato Comrade Ibrahim Kutama, sai kuma injiniyoyinmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya zo gare ku, musamman Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr Daniel ya sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na shirya shirin na kuma gabatar nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.